الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. To za mu ce yau gaba yau a cikin wannan sura kuma aya ta 52. Wace sura ce muke yi?
Suratul Rum.
A cikin suratul Rum.
Insha Allah.
Yau na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
To Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, fa innaka ya Muhammad la tusmi'ul mauta, baka ji yadda matacce in ya riga ya mutu. Kun ga wannan mu ma mun sani, ko kai yanzu matattu na kabari baka iya cewa wani tashi ko kaji ko kaza. Wala tusmi'u summa, kuma baka ji yadda kurma addu'a a kira, iza wallau, har shi wannan mudubiri, har wannan kurman in ya riga ya bada baya. Kaga baka iya jiyar da matacce, wancan ya riga ya mutu. To ba ma mataccen ba, a kurma ma in ya juya ya sa gaba, in kurman gaske ne, to baka iya jiyar da shi. Kama ko wa ma anta.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wa ma anta bi hadil ummi an dalalatihim, kuma kai baka iya shiryar da makaho daga bacewarsu. In tusmi'u ma tusmi'u sama'a ifhamin wa qabul, wato bai ji jiyarwa ta karɓa, ba wanda ake jiyarwa kenan sama'u ifhamin wa qabulin, ya ji kuma ya fahimta kuma ya karɓa, illa man yuminu bi ayatina, baka jiyar da kowa sai wanda aka jiyar da shi da wato ya zama ji irin na fahimta kuma na karɓa. Ba mai wannan ya samu wannan dama illa man yuminu bi ayatina, sai wanda ya imani da ayoyinmu, shine Alqur'ani. Fahum muslimuna, kuma suna musulmi. Wato su musulmi su ake iya kira a ce masu ga kaza ga kaza, kuma su fahimta, su ji kuma su fahimta, su aiki da shi. Wato wanda suka imani da Allah da kuma ayoyin Allah, wato Alkur'ani, kuma suna musulmi. Musulmi na mukhlisuna bi tauhidillah, suna masu tsarkakewa kadai, wato addinin Allah da tauhidin Allah shi kadai. Na'am.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
To Allah yana gaya mana yadda ya halicce mu. Allahu allazi khalaqakum min dhu'fin ko min dha'afin. Allah ne ya halicce ku daga rauni, ma'in mahin, wato ruwa mai wulakantacce, mani. Sun majala, sannan Allah ya sanya min ba da dha'afin ko min ba da dhufin, bayan wannan rauni kuma ya sa wani raunin. Wa huwa dofi ko dafi ɗafula, shine rauni na yaro ɗan ƙanƙani wanda aka haifa yana jariri. Kuwatan ai kuwata shabab, wato bayan wannan ya sanya mashi kuma ƙarfi na matashi, ya zama ya fara ƙarfi, ya yi girma. Sun maja'ala, Allah kuma ya ce sannan ya sanya min ba'di quwwatin ukra akar, bayan wannan ƙarfi kuma wani ƙarfi daban, ai quwwata zakira, Shine ƙarfi na tunani, wal aqali da hankali, wal fahmi da fahimta. Du'ufan ko da'afan min ra'ayi, sai kuma bayan duk gashi da an kai ƙarfi na fahimta da komi, sai kuma rauni ya zo minar ra'ayi na ra'ayi, wal aqali da kuma hankali. Wa shaiba, sannan kuma wani raunin ha ila yau dai na tsufa, shine mutum ya koma hurhura, ai alkibari wa shaibil harami, da kuma girma wato tsufa da kuma furfura irin ta tsufa din. Wa da'af fi salasati, wannan da'af rauni da aka sa a cikin guda uku nan wajen karantawa bi dammi awwalihi, a ce du'ufin, wa fatihi ko da'afin, fa huwa khilafun sa, shine khilafil quwwa, wato rashin ƙarfi kenan. Alquba ya zama inda an ce akwai rauni, ba ƙarfi, ba lafiya, wato duk sun tafi kenan, sai abin da ba a rasa ba. Qara bihi ma Hafsu, Hafsu ya karanta da wa'annan du'ufin ko da'afin. Fakala kuma ala ahwalin, Allah ya halicce ku akan halaye ta dullu ala qudratihi ta'ala, wanda yake nuna kudura Allah madaukakin sarki. Wa kun gani daga ƙarfi, daga rauni zuwa rauni zuwa ƙarfi, har aka kawo haka, har kuma mutum ya kai a ci har ya tsufa. To wannan duka yana nuna kudura Allah da kuma iradatihi da nufin shi. Walau sha'a, da Allah ya so, laja'alakum ala halatin wahida, da sai ya sanya ku a hali guda, ko masu raunin ko kuma masu ƙarfin. Ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da ya so ya halitta, mina dha'fi na daga rauni, bi anwa'ihi, da raunin nau'in nau'i nau'i nashi. Saboda raunin kun ga akwai na rashin ƙarfi, akwai rauni na rashin har ma na talauci ma haka rauni ne. Wal quwwa, da kuma ƙarfi, bi anwa'iha, shi ma da wannan nau'in shi din. A ce ai wani mai ƙarfi ne, wato wani mai kuɗi ne, ko kuma wani mai ƙarfin jiki ne, kowa zai iya bugewa. Wa shababi, da kuma wato matashi, wato yarinta, wa shaiba, da kuma tsufa, wato hurhura, duka wa'innan, wal iman, da imani, wal kufri, da kafirci. Fayarbutu ba'd khalqihi bi ba'din, Allah na kulla sashen halitta shi da sashe, wato wannan da wannan, wannan da wannan. Ku duba yadda Allah ke wannan iko. Wa huwa al-alimu, Allah masani ne. Kuma bayan wannan abin da ya to shi mai sani ne, ba jahili ba ne, a mai ilimi ne, bi tadbiri khalqi, wajen tsara halittar shi yadda yake tsarawa. Alqadir, bayan shi yana da ilimi na tsara halitta, to kuma qadir ne, mai iko ne, alama ya sha'u, akan abin da yake so. Ba wani mai ci mashi a'a, yadda ya so haka ke tsara abin shi. Summa rawaza ta'ala ikhtilafi ahwalin nasi, sannan Allah ya kulla wato sabanin halayen mutane fi duniya, a nan duniya, bi ahwalihim yawmal qiyama, da kuma halinsu a ran tashin kiyama. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Wa yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, ya haliful mujrimun, wato kafirai za su yi rantsuwa, malami su gaira sa, su ce su wallahi ba su zauna a cikin kabari ba in ba awa ɗaya ba, bai wuce awa ɗaya ba. Za su rantse su ce zama su a kabari bai wuce awa ɗaya ba. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce kazalika kanu yufakun, kamar wancan kanu suka kasance, yufakun, ake juyar da su, an haƙi, daga barin gaskiya, ai addini, ake juyar da su daga barin addini, fi duniya, a nan duniya, kama surifu, kamar yadda aka juyar da su, anil haƙi, da gaskiya, shine asiriki fi mudda, gaskiya wanda yake na mudda, daidai tsawon lokacin da aka zauna, fil quburi, a cikin kabari. Kamar yadda can suka ɓace suka manta aka juyar da su, haka anan duniya ake juyar da su. Wato duk yadda aka yi ba su ganewa. Allah shiryar da mu. Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم. نعم نعم.
Laqad labistum.
To, wannan abun ga.
Eh, kazalika kanu yufakun.
Haka ne a wajen sharhin ne akwai abun ga Allah shi ta wala.
Na ne.
Shi ne hankali.
Wajen sharhin ne suka rubuta suka kuskure.
To ai ƙyale su ai ya.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Wa qala allazina utul ilma, wa'inda aka baiwa ilmi, wal iman da imani, ta ce laqad labistum fi kitabillahi, haqiqa kun zauna a cikin littafin Allah, fi ma katabahu, abin da Allah ya rubuta, fi sabiqi ilmi, a bisa gayin ilmin shi, ila yawmil ba'as, har zuwa ran tashin kiyama. Fa hadha yawmul ba'as, to wannan fa shine ranar tashin kiyama, allazi an kartumu, wanda kuka yi inkari kuka ce ba haka ba ne. Walakin na kun, sai dai ku, kuntum la ta'lamuna, kun kasance ba ku sani hukuhi, wato ba ku san aukuwar shi ba. Ai la ta'tarifuna, ba ku hurci ku ce yadda cewa za a yi tashin kiyama. Wala tuqirruna bi huquqi, ba ku tabbatar da aukuwar ran tashin kiyama. To shine wannan ranar tashin kiyamar ya riga ya zo. Fa yau mai zin.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Fa yau mai zin, a wannan rana, la yanfa'u allazina zalamu ma'ziratuhum, wanda suka yi zalunci wannan hankan hanzarin su na cewa ai su a wuce awa guda ba, to bai masu amfani, fi inkarihim lahu, wajen musun da suka yi, wa hamli ta qalilihim, da yadda suka ɗauka ɗan lokaci ne kawai bai wuce awa ba, limuddatin libsi, da mudda na wannan zama da suka yi, fil kabari, a cikin kabari, wato ya zama kamar itizarin yankan hanzari kenan. Faqala, Allah ya ce inna zalika la yanfa'uhum, wannan hanzarin da suka yanka cewa ai mu ba mu wuce awa guda ba, to bai masu amfani. Wala hum yusta'tabuna, kuma ba a neman a dawo da su. La yutlabu minhum al-utuba, ba a neman waya cewa su dawo, su tuba su dawo nan, ai arruju ila ma yarda Allah, ba a yadda su tuba su dawo zuwa wajen abin da Allah ya yarda da shi. To Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu ba haka ba ne. Summa Aqaba ta'ala ala ma'lumatin sura, sannan Allah ya taqibi akan abubuwa da sandai na sura din, fi ma tashtamilu alaihi, abin taro akan shi, as-salasati ayatin, ayoyi guda uku da suka rage. Faqala, ya ce:
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Walaƙad darabna, Allah ya ce lallai haƙiƙa mun sanya, ai bil bayani, da bayani, linnasu, ga mutane, fi hazal qur'an, a cikin wannan alqur'ani, min kulli masalin, ga dukkan misalai, tambiha lahum, dan faɗakarwa da gare su. An yi wancan an faɗakar, an yi wancan an faɗakar. Wala in wallahi jitam, wala in jitam, wallahi ana in ka zo masu ya kai Muhammad, bi ayatin, da aya, wallahi wala in jitahum bi ayatin, wallahi in ka zo musu da aya, misal asa, kamar sanda, wal yadi, da kuma hannu na Musa, na Annabi Musa alaihi salam, wanda an sa Annabi Musa yana da sanda da kuma hannu fari wanda ya zo da shi. To wallahi an ji Allah ya ce inda za ka zo mu kafirai da wannan, la yaqulanna allazina kafaru, lallai kafirai za su ce, minhum, daga cikinsu, in antum, ku ba ku kasance ba, ai Muhammadu ashabika, kai Muhammad da sahabanka, za su ce ku ba ku kasance ba illa mubdiluna, ku masu barna ne kawai, ai ashabul abadili, wasanni ne, barna kuke zuwa da shi. Aw ma jitum, ko kuma abin da kuka zo da shi innan ba ku zo da komi ba, illa li tabtulu adatina, kun zo ne kawai ku bata mana al'ada, wata qaliduna, da kuma rataye da muke da shi mun dogara da allati wa rasnaha, wanda muka gada, min aba'ina, ga uyayenmu. Wato sai su ce ai kun zo ne ku bata mana tsari kawai, ga yadda muka saba, kun zo ku bata mana ne kawai. Haka maimakon su imani. Na'am.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Kazalika, kamar wancan, yadda Allah ake, Allah yake yimkewa, wato a rufe kenan, ala qulubil lazina la ya'lamun, Wato a bisa zukatan wa'inda la ya'lamuna, ba su san komi ba, illa zahira min alhayati duniya, sai dai bayyane daga ilimin duniya. Wa hum an al-akhirati ghafilun, amma su game da lahira gafalallu ne. Kama dubi ala qulubi haula, kamar yadda aka yimki akan waɗannan mutane. Allah ya tsare mu. Wato mai ilimin duniya kenan Allah yake mana misali. In dai kawai ilimin duniya ne mutum ya sani, to a kamar yawanci aka yimke zuciyar, duk abin da gaya mashi, in ka kawo mashi ga abin da aya ta ce, ko ga abin da Allah ya ce, ko ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ai mu mun gani a kaza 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 kaza, ko waye kaza, ko professor, ko kuma wani malami ya gaya mashi kaza a can kaza, ko kuma ga yanda yake a rubuce, su sun karanta, ba su yadda ba da duk abin da aka ce wannan ga yanda Allah ya ce. To Allah ya dai shirya da mu. Kenan a nemi ilimin duniya, amma a hada a nemi ilimin lahira. In na duniya ne kawai yana iya juyar da kai kar zama baka da kan gado. Wato ko in duk abin da ake nuna maka na alkhairi, kai kuma kana da wata dabara da kake ganin ka wuce wurin. Allah ya shirya da mu. Na'am.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Fasibir, ka yi haƙuri, ala tahammuli azahum, a bisa ɗaukar cutar wasu. Inna wa'adallahi, alƙawarin da Allah ya maka, ake gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna wa'adallahi, alƙawarin Allah, bi nasrika, da cin nasara ka, alaihim, akan su, haƙƙon, gaskiya ne. Wala yastakhifannaka allazina la yuqinun, waɗannan da ba su yi imani ba, ba su tabbatar da tashin kiyama ba, kada su wautar da hankalinka, kada su karkatar da hankalinka. Ai la yahmilannaka alal khiffa, ka su ɗauke ka suna haka haka da hankalinka, waɗe ko kuma suna yawan magana, ai shi wannan kaza kaza ne, ai ta yawan magana ba kan gado. To wannan kada ya dame ka, bitarki sabari, da barin haƙuri. Ai la tuturku, kaka ba haƙuri, kai ta ƙoƙari. Badati sura, sura ta fara bi wa'adillahi mu'minin, ta fara da cewa Allah ya alƙawari ga muminai fi nasirin Rum, wajen cin nasarar Rumawa, fi bid isinin, a yan shekaru tsakanin tara, tsakanin ne 9 zuwa 7 zuwa 9. Wakata ta cika bisabari, da cewa ai haƙuri kuma ila ala hatta ya ti wa'adullah, hatta ya ati wa'adullah bi, har lokacin da alƙawarin Allah zai zo da shi. Washta malat, ta taro ita wannan sura wadda ma gama, ala rafdil ahwali, a kulla halaye, bil hayatil insaniya, na rayuwar dan adam, a danawiyya, na duniya, wal ukhrawiyya, da kuma na lahira. To Allah ya ba mu lada abinda muka karanta daidai a ciki, kurakuranmu muna fatan gafara, kuma Allah ya sami aiki da abinda muka sani. To malam Sheikhul Luqman.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
To suratul Luqman makiya, wa hiya 34 aya, ayoyin ta 34 ne. Wa mawdu'iha ar-ra'isi, abin da ya karantarwa, tarbiyatul auladi, tarbiyya ta 'ya'ya, alal akhlaqil hamida, ay ma 'ya'yan nan tarbiyya kan ɗabi'a mai kyau wadda ake yabo, bi asalibi hikimiya, da kuma abi a tsari na hikima, la tab'udu an mudarikihim. Wannan hikima an za a shirya da yara, kada ta nisa da yadda su yaran za su gane. Wato a riƙa bi masu hanya yadda yaran nan za su gane wannan abin kaza ne. Wato ta sura abin za ta karantar da mu kenan. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam mim. Wannan Allahu a'lam bi muradihi bi, Allah shi yasa abin da yake nufi da wayannan haruffa. Tilka hazil ayati, waɗancan ayoyi, ayatul kitabi, ayoyi na littafin Alqur'ani, alhakim, wanda yake mai hikima, ai zil hikima, Qur'ani ma'abucin hikima. Wal idafatu bi ma'ana min, Na'am, hudan.
هدى ورحمة للمحسنين.
Shi wannan Qur'ani hudan shirya ne, wa rahmatan rahama ne kuma ila yau. Bin nasabi halan min al-ayati ay al-amilu fiha ma fi tilka min ma'ana al-ishara da aka ce wancan. Wa fi qira'atin bir rafi wa yuqaddiru qablahu huwa mubtada. Hudan wa rahmatan lil muhsinin, shirya ne da kuma rahama ga mutane masu ihsani. Me ihsani? Al-ihsan huwa an ta'budu rabbaka, shine ka bauta ma Ubangijinka, ka annaka tarahu, kamar kana ganin ubangijin naka. Wa in lam takun tarahu, kai in ba ganin Ubangiji, fa innahu yaraka, shi Allah fa yana ganin ka. Wa huwa dakilun, wannan da aka ce ai ihsani, mutum ya zama mai ihsani, ya bauta ma Allah kamar yana ganin Allah, ko kuma in bai ganin Allah, Allah na ganin shi. To wa huwa dakilun fi jami'il af'ali, ya shiga cikin dukkanin ayyuka, wal aqwali, da maganganu. Walizalika, saboda haka wasafahum bi qawlihi ta'ala, Allah ya sifanta su da wannan magana tashi, ya ce:
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Kaga ana magana ihsani, to wasu waye masu ihsani? Allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah. Me ya tsaye da sallah? Ba wai ka zo ka dungura kawai ba. Tsaye da sallah, ka san yadda ake yin sallah, ka koya, ka sani, kuma sannan ka riƙa yi yadda aka ce. Shi ne tsaye da sallah, ka koya, ka sani, kuma ka zo ka yi yadda aka ce. To ka irin su ake magana, shine ihsani. Wa yutuna zakata, sannan suka bayar da zakka. Ita kuma bayar da zakka ɗin nan ba haka nan ne ake yi wannan ba da zakka ba, ana ba da ita ga wanda suka dace, da akwai tsarin wanda Allah ya tsara za a ba su zakka. Wahum bil akhirati, to suna irin wannan aiki, kuma sannan su game da lahira, hum yuqinuna, sun tabbatar da cewa akwai zuwa lahira. Ai allazina jama'u jami'a amali ibada, wanda suka tara wato tarin ayyuka na ibada, al'amaliya, na aikace, wal maliya, da kuma na dukiya, wal itiqadiyya, da kuma kudircewa a cikin zuciya cewa mun sani duk wannan abin da muke yi, wato muna yi ne don Allah, kuma za mu kuma gurin Allah. Wahum, to ulaika.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika ala hudan min rabbihim, to waɗannan da aka ambata suna kan shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu samun babban rabo, alfa'izuna, masu rabauta. Allah ya sa mu ne muna cikin su. Allah shirya da mu. Kun ga za mu yi ta ƙoƙari mu zama cikin mutanen ƙwarai, mu ga cewa mun bi Allah da kyau, amma ba a sanin Allah. Muna ƙara maimaitawa, wallahi mu tashi, matasanmu suna bakin ƙoƙari yanzu, amma duk da haka nan su ƙara. Matashi, kar ka je ka ɗan fara karatu ka watsar, kuma shikenan ka tashi har ka girma, ka zama wane kaza, ka zama wane kaza, amma baka da ilimi, baka da ilimin addini. In baka da ilimin addini, za ka zama daga ƙarshe sai mutum ya zama wani iri, yana yi baina baina, ko kuma in ya ga malam wane na yi, shi ma ya yi. Haka yawanci kun san masu sallan mu ko a wurin sallah, sai ga mutum shi dai yana yi ne, in ya ga wani na yi ko malam wane yana kaza, shi ma sai ya yi kawai, amma shi bai san ka'idar ba. Saboda haka da Allah da manya, in dai baka mutu ba, wai na nufin wai tsohon ko, in dai baka mutu ba, ai kana raye, to wallahi ka nema ka gyara. Yara matasa, wallahi ku yanzu kan kuke buɗe, ku nemi ilimi yadda ya kamata, ilimi musamman na addini. Ga karatun Ƙur'ani, Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu yanzu ga makarantu ana ta karantarwa ko ina, ana karatun Ƙur'ani, ana karatu ana hadisi, ana karatu littafai haka na fikihu, ana dai sauran abubuwa. Amma musamman ya zama Ƙur'ani ya yi gaba, ya yi gaba a cikin kwakwalwarka, sauran ilimin za ka kwasa, za ka yi ta kwasa ne. Muna fatar yara za ku yi ƙoƙari, ko kuma iyayen yara, to ku biyun duka, iyayen yara da yara, kowa ya yi ƙoƙari don Allah wajen wannan ilimi.
Ko da yake akwai abin da ke damun mu, amma na ce ba nan gari ba. Abin da ke damun mu, mu Hausawa kenan, ko kuma dai mu irin mu nan. To ni yanzu mutum mai kayan mata huɗu, matanka huɗu, kowace na haihuwa. Eh? Sun haihu sau huɗu. 16. In suka kara fa? To in suka kara fa? To wai kuma duk so kake su haihu. Kuma haka yake ta faruwa yawanci. To yanzu ko kaya da kuɗi, saboda Allah mutum 32 ko da huɗu, yanzu ya za ka yi da su? Eh? Akwai aiki malam. To saboda haka kuma irin wannan ba laifi in kana da arziki za ka ta yi, ana yi. Dan yanzu ko talakawa ma, za ga dai mutum ya yan 30 ɗin nan, ta ya'ya 30, to wani kuma to ga mu da ƙoƙari. Za a gama mutum bawan Allah kuma da gaske ke, ba wai an zarge shi ba. Amma dai mutum bai da, ba ana cewa a yi gida ba, to wai baya da gida, yana haya, amma ya kama haya da can da can da can da can, kuma duk mata ne, kuma duk suna haihuwa, kuma da gidan haya yake. To zai ji da kuɗin haya ko da kuɗin karatun yara? To dai wa'innan abubuwan ba a dai kula, a dai kula ko yaya kake, komin talaucinka, ka yi ƙoƙari ka karantar da ɗanka. In ba karantar da shi ba, to ka san laifi ne, kuma za mu tafi lahira. Za ka je kuma kai bayani akan wannan tarbiyya da Allah ya baka. Allah ya baka wannan 'ya'ya, ya baka amana ne. In ka tsaya kai musu tarbiyya, to ka'idar ka wuce wannan, za ka ce ai na karantar da su, ko na sa su a makaranta guri kaza, guri kaza sun yi karatu. Kaga wannan Allah ya san ka sa su ka fita. In ko baka tsaya ka yi ba, ko baka karantar da su ba, to kuma mutum ya sani ba akwai matsala a ciki. Bayan an yi karatu a ji tsoron Allah. Duk wanda masu kaɗan yi karatu mu ji tsoron Allah. Ƙasanmu, kun ga duniyar mu yadda ta faru a cikin wannan hali na corona ko corona virus ko virus ko wannan cuta wadda ake cewa corona ta game duniya, kuma ta sa mutane sun koma da yawa dai, kamar dai an nuna mana shin muna ana tsoron Allah kenan? Eh, to ana tsoron Allah. To ai corona ta sa mutum ya koma bai tsoron Allah sai tsoron corona. Wannan abu ya dame mu. Malam, da an ce wai yanzu nan cikin, yanzu nan ba muna karatu ba, wani ya zo a ce akwai corona. Wala zai gado an watse. To wannan musiba ha'ina. Saboda haka wallahi Allah ne shine mai kashewar mutuwar ta Allah shi ya kashewa. In ya so ya kashe ka sai ya kashe ka kowa komi. Sai ka kwanta gadon ka lafiya lau ka kasa tashi. Shi kenan a ce ai wallahi kwanciya ya yi mutu. Sai me kuma? Ba wani abu, shi kenan. Saboda haka mu tsaya mu ji tsoron Allah nan. Kuma sannan matsala in ka mutu ɗin nan ina za ka? Za kuma gurin Allah. To mu ji tsoron Allah sosai. Shi ma wannan cutar da muke bari mu mai da shi ibada. Mu ji muna tsoron Allah ne shi yasa muke gudun sa ko? Mu samu dama dama. Muna kauce mata ne saboda tsoron, saboda an ce mu bi ka'ida mu yi kaza kaza, wannan yasa muke kaucewa ko? Yawa bin ka'ida ne to ya samu sauƙi. Allah ya mana gafara. Allah ya shirye da mu. Akwai sauran wasu abubuwa dai game da abin da ke ta na istighfari. Wallahi istighfarin nan mu dage mu ta yi. Istighfari an kira mu a mu yi. Allah yana kira har ma mushrikai, har kowane ne kai ta istighfari ɗin nan. Istighfarin nan Allah ne mai gafara, shi yake amsa kuma wannan istighfari naka. Amma a yi don Allah, mu ta yi, mu ta yi. Allah ya ce ya yi mana alkawari in dai muna yi to Allah ba zai mana azaba ba. To ba azabar duniya ba, har azabar lahira. In dai muna istighfari sosai to Allah ba zai mana azaba ba, alkawarin shi ne. Yawa, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun.
Kun gani na fita ko? To Allah shirya da mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Ba za mu tashi daidai yanzu kuma abin da aka samu Allah ya amfana, kurakurai Allah ya gafarta. Allah ya tsare mana ƙasarmu Najeriya daga kowace irin fitina. Wannan ko kuma garinmu ya tsare shi. Allah ka tsare mana jihar Katsina baki ɗaya. Abubuwan da suke ta faruwa a jihar Katsina nan da muke jin an ce an kulle wuri, ka Allah kada a kulle mu. Allah kada a kulle mu. Allah ka yi mana rangwame. Allah ka tsare mu. Wannan abubuwa da suke yi duk ana ta ƙoƙari ne don lafiyar al'umma. To wannan ba laifi, Allah ya saka da alheri. Shugabanni Allah ya kara musu imani. Allah ka ba mu shugabanni masu imani cikakke, wa'inda masu tausayi, masu sani ya kamata. To in aka yi sa'a sai komi ya tafi. Mun san dai mu talakawa ba mu rabo da matsala. Ka san komin imanin mutum, komin adalcin shi a yanzu, in dai shugaba ne to sai an zage shi. To wannan zagin in dai kana adalcin ka ba ruwanka kawai. Mu ba ruwan mu, Allah ya taimake mu. Muna addu'a Allah ya ba mu adalai, Allah ya ba mu masu imani, Allah ya ba mu masu ilimi. ‘Ya'yanmu Allah ka ba su ilimi mai amfani duniya da lahira. Allah ka amfana mana zuriyar mu, kai musu albarka. Allah ka shirya mana da su baki ɗaya. Allah ka sa ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Allah ka gafarta masu laifuka da suka gabata, mu kuma gare mu Allah muna tuba. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.